ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci na Agga Islamic Center, wanda yau muna 24 ga watan Zulqa'ada, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1447 daidai, wanda ya zo daidai da 12 ga watan 5 shekara ta 2026 miladiya. Yau muke karatun littafin hadithi, littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhani al-Bukhari wa Muslim, wanda har yanzu muna cikin littafin da yake magana akan falalan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai da tabi'ut tabi'in. A wancan satin da ya gabata muna cikin babin da yake magana babu khiyarin nas, babin da yake magana akan zababbu daga cikin mutane. Hadisi ne na Abu Huraira wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce za ka samu mutane kamar ma'adanai ne su, amma wanda ya fi zaɓaɓɓe a cikinsu shi ne zaɓaɓɓe a cikin jahiliya, amma idan ya musulunta ya fahimci addini. Shi ne muka kawo misalai, muka ce irin su misalin Sayyidina Umar, wanda su zaɓaɓɓu ne tun a jahiliya, ana ji da su, irin su Hamza baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin su Abu Sufyan, dukka manyan mutane ne wanda ana ji da su a jahiliya kuma suka musulunta, musulunci ya karɓe su kuma ana ji da su, manya ne, jagorori ne a cikin addinin musulunci. Shi yasa wannan yake nuna mana musulunci yana shafe abin da mutum ya aikata a baya, kamar yadda tuba da neman gafarar Allah Maɗaukakin Sarki take shafe laifukan da mutum ya aikata a baya. Shi yasa wanda ya musulunta a yau, dukkan laifinsa da ya yi a baya Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe masa. Daidai yake da wanda ya zauna ya duba ayyukansa ya tuba ya koma zuwa ga Allah, sai Allah ya yafe masa duk abin da ya gabata na zunubansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sannan za ka samu mutane a cikin wannan sha'ani na jagoranci na shugabanci, wanda ya fi tsananin kyamatar shugabanci, wanda baya son shugabanci ɗin, to shine za ka ga ana ba. Amma mafi sharrin mutane, wanda ya fi kowa sharri in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine zalwa jahain, shine mai fuska biyu, wanda yake zuwa ma wa'innan mutanen ko ya je ma wannan da fuska mai kyau sai ya ɓata wancan, sai ya koma wurin wannan ya je masa da fuska mai kyau sai ya ɓata wancan. In ya je nan sai ya yabe ka, ya yabe ka, ya yabe ka, sai ya zagi wancan. To in dai kana sauraron irin su dama, to yana tashi kai ma zai je ya zage ka a wani wuri. Irin wannan addinin musulunci abin da ya fi shine kai masa nasiha, ka hana shi, ka dakatar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi sharrin mutane su ne wanda suke da fuska biyu. Shine Imamun Nawawi a ƙarƙashin sharhin hadisin ya ce kaga wannan siffa ce ta munafinci, siffa ce ta munafinci wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi magana a kai, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana a kai, wanda yana daga cikin mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayu da su a garin Madina akwai munafikai. Har sura guda Allah Maɗaukakin Sarki ya sauka Alƙur'ani, Suratul Munafiqun, wanda za su zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama su ce ai mun yi imani, muna tare da kai. In suka koma wurin shedanunsu kuma sai su ce a inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un, muna tare da ku, izgilanci kawai muke masa. To har yanzu akwai masu irin wannan siffa din. Laka munafinci kala biyu ne. Akwai munafincin da yake fitar da mutum daga addinin musulunci, irin wannan wanda suka yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum ya bayyana musulunci a fili ya ɓoye kafirci a zuciyarsa. To wannan kai tsaye yana fitar da mutum daga addinin musulunci. Sai kuma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum yana da siffa na munafinci, shine wanda ya lissafo siffofin mutane kaman guda huɗu. Shi shine wanda in zai yi magana sai ya karya, in ya yi alkawari ya saba, in an ba shi amana ya cinye, in ana husuma da shi ya ƙi yin haƙuri in aka ba shi haƙuri. Duk wa'innan siffofi ne na munafinci na aiki.
To Imamun Nawawi, Imamul Qurtubi a cikin tafsirinsa sai yake cewa yakan iya zama illa, amma kuma in a wurin gyara ne babu komai. Idan ka je wurin wani ka san ba sa shiri da wannan, ko suna faɗa ko suna gaba, in ka je sai ka ambace shi da alkhairi da magana mai kyau. Haka shi ma wancan in ka je ka ambaci wancan da magana mai kyau da nasiha duka. To in irin wannan ne babu laifi. Imamul Qurtubi ya ce wannan babu laifi idan ya kasance islahu zatil bain, dan ka daidaita tsakanin mutane guda biyu wanda suke husuma da juna, to ba za a ce mutum yayi fuska biyu ba. To wannan hadithin ne muka tsaya, sai babi na gaba. Malai ce babu fada'ili nisa'i Quraish, babin falalan mata na Quraishawa. Suna da falala mai yawa, wanda akwai hadithi na Annabi sallallahu alaihi wasallama na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce mafi alkhairin mata huɗu ne a duniyan nan. Mafi alkhairin mata guda huɗu ne a duniya. Ba wai yana nufin su kenan ba, duk wacce ta yi koyi da irin siffansu da irin kamalansu da irin tsoron Allahnsu, ita ma za ta zama cikin mafi alkhairin mata. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafo mata guda huɗu, ya ce Maryam bintu Imran alaihassalam, Maryam mahaifiyar Annabi Isa, babu wanda ya fita alkhairi, tana daga cikin mata mafiya alkhairi, domin Allah ya mata jarabawa kuma ta yi haƙuri. Allah ya mata jarabawa mai girma kuma ta yi haƙuri. Jarabawar da aka yi mata shine ga aka ganta da ciki, aka ganta da ɗa kai, amma kuma bata taɓa yin aure ba. Babu jarabawar da ta kai wannan ga mace, ta haihu ba tare da miji ba. Wannan ita ce ƙarshen jarabawa da Allah maɗaukin sarki zai mamace. To Allah maɗaukin sarki ya mata jarabawa kuma ta ci jarabawan, ta yi haƙuri. Allah maɗaukakin sarki ya ba ta haƙuri. Ta ce da ma na mutu. Suratu Maryam ma sura guda Allah ya saukar saboda a nuna mana falalanta. Ya ce ta ce ya laitani mittu qabla haza wa kuntu nasiyan mansiya. Ga ta ana ganinta mai riko da addini, ga ta ana ganinta mutuniyan kirki, sai ga shi ta zo da ɗa kuma ba ta taɓa aure ba. Ya ce ya Ubangiji, wannan jarabawa da kai mun, dama a ce na mutu an manta da ni kwata-kwata, ban ma zo duniyar ba. To Allah Maɗaukakin sarki ya ba ta haƙuri kuma ta haƙura. Shine can cikin suratul Tahrim Allah ya yabe ta ko, wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. To Allah ya mata jarabawa kuma ta yi haƙuri, ta haifi Annabi Isa. Ba irin maganganu da bata ji ba, ba irin abin da ba a faɗa mata ba, amma Allah maɗaukakin sarki ya ce ki shiru, duk inda aka tambaye ki ki nuna shi kawai. To ta ci jaraba wannan, shi yasa ta zama mafi alkhairi a cikin mata. Haka ta biyu a cikin hadithin akwai Asiya, Asiyatu bintu Muzahim. Ita ma Allah ya mata jarabawa, jarabawar da ba a taɓa ma wata daga cikin mata ba. Ta ce gata mumina 'yar aljanna, kuma Allah ya bata miji Fir'auna. Ita ce matar Fir'auna, ita mumina ce, 'yar aljanna ce. Allah maraukin sarki sai da hakaito mana a cikin Qur'ani, ita ma cikin suratul Tahrim, irin addu'an da ta yi: Rabbi ibni li indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmi adh-dhalimin. Ai ba irin jarabawa da tafi ta ga a gidanta ake yanka yara fa, duk wanda aka haife shi, kuma tana kallo kuma ba abin da za ta iya, amma kuma imaninta yana nan a cikin zuciyarta, tana bautan Allah maɗaukakin sarki. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya ba ta dama ta raini Annabi Musa, wanda yana daga cikin manya-manyan annabawa ulul azim. To don haka kaga Allah maɗaukakin sarki ya mata jarabawa da Fir'auna, wanda ya ce shi Allah ne ma, in ma akwai Allah to shi ne mafi girma. To jarabawa ne. To shi yasa duka wannan kuma ishara ne zuwa ga mata na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah maɗaukin sarki zai iya jarabtanki da miji wanda yake fitinanne. In ga sai ki haƙuri, ki nemi lada a wurin Allah maɗaukakin sarki, sai Allah ya baki aljanna. Ita ma haka ta yi haƙuri, da ƙarshe kuma Allah maɗaukakin sarki ya bata aljanna. Sai Khadijatu bintu Khuwailid, Mafi alkhairin mata akwai Khadija. Khadija ita ce matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita ce wacce ta fara musulunta, ta fara imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin al'ummarsa. Ita ce wacce ta fara kashe ma addinin musulunci kuɗinta. Da haka inda za a tattara tsakanin maza da mata a ce wa ya fara imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to Khadija ce, mace ce. Wa ya fara taimakon addinin musulunci? Khadija ce. Tun ma kafin a aiko shi ita take bashi guzuri ko ya tafi kogon Hira, in ya ƙare ya dawo ta bashi. To da haka suna cikin mafi alkhairin mata. Ita ta ba Annabi sallallahu alaihi kariya da irin darajar da take da shi, da dangantakanta, da dukiya da take da shi, da faɗa da take da shi a cikin garin Makka. Shi yasa lokacin da ta rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bakin ciki ƙwarai da gaske. Ita ce wacce Nana Aisha ta ce ban santa ba amma ina kishi, ba wacce nake kishi da ita. Ka san mata manya ne, amma wacce ta mutu ana kishi da ita. Ta ce to ba wacce nake kishi da ita a matan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Khadija. Bata santa ba fa, ba taɓa ganin ta ba. Me yasa? Wai saboda kullun Annabi sallallahu alaihi wasallama in za a yi magana sai ya ce Allah sarki Khadija, shikenan. Shi yasa Nana Aisha ta ce ina kishi da haka din. To Khadija bintu Khuwailid ita ta haifan mu Annabi sallallahu alaihi wasallama yaransa gabaki ɗaya, banda Ibrahim. Ibrahim shi Mariyatul Qibtiyya ta haife shi. To da haka tana daga cikin mafi alkhairin mata. Sai Fatima bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Fatima yar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wacce duk a cikin yaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita tafi kama da Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin tafiyan manzon Allah take yi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Fatimatu minni wa ana minha. Fatima da kuke gani daga gare ni take, ni ma daga gare ta nake. Bi ma'ana jinin da yake jikinta jinin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma ita ce shugaban mata a gidan aljanna. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake rashin lafiya da Allah ya karɓi ransa, ta shigo sai ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ciwo yayi tsanani, yana kan gargara. Sai ta damu tana ta kuka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya faɗa mata wata magana a kunne, sai aka ga ta ci gaba da kuka. Sai ya ƙara faɗa mata wata magana, sai aka ga kuma tana dariya. To shine bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, Nana Aisha sai da ta tambaye ta, ce kafin rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam mun gaya miki magana har sau biyu, da Allah me ya ce miki? Sai ta faɗa, ce ya gaya min ne in yi haƙuri, ya kusa barin duniya, shine sai na yi kuka. Na biyu kuma da ya ga ina kuka sai ya ce min ni ce shugaban mata a gidan aljanna, shine sai na yi dariya. To kaga a cikin wa'innan guda hudun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ambata, guda biyu ai daga Qurayshawa ne, da Khadija matarsa da kuma mahaifi a yarta Fatima, suna daga cikin Qurayshawa. To shi yasa babin da za mu shiga malam ya ce babin falalan matan Qurayshawa. Ba ana nufin su kadai ba ne masu falala, shi yasa na kawo mana wancan hadisin. Kaga Maryam ibnatu Imran babu Qurayshiya bace, Asiya matan Fir'auna babu Qurayshiya bace. Ashe kenan ba wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya takaita ba ne, a'a suna da yawa. حديث أبي هريرة قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. أبو هريرة الله يقال يدعى قريش ناجى النبي صلى الله عليه وسلم يناتشيوا نساء قريش خير نساء ركبنا الإبلة. Matan Quraisha su ne mafi alkhairin mata wa'inda suka haura ƙumi. Ahnahu ala ɗiflin, sun iya tafiyar da ‘ya'ya, tausayi da rainon ‘ya'ya. Wasu malamai suka fassara shi, Imamun Nawawi ce a'a, su ne wa'inda idan mazajen su sun rasu sun bar musu ‘ya'ya, to saboda wannan ‘ya'yan sai su haramta ma kansu yin aure, saboda su tarbiyyantar da wannan yaran da aka ban musu. Wa ar'ahu ala zaujin fi zati yadihi, kuma sun iya kulawa da mazajensu, sun iya kulawa da mazaje. Yaqulu Abu Hurairata ala ithri dhalika, shi kuma Abu Huraira a ƙarshen wannan hadisin bayan ya faɗi hadisin sai ce walam tarkab Maryamu binti Imrana ba'iran qattun. Kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambato matan Quraishawa, to amma fa kar a ce Maryam bintu Imran tana ciki, A'a, ba ta cikin wannan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya lissafo, saboda ita ba Baƙuraishiya ba ce, amma kuma tana cikin wancan hadithin na farko da muka kawo. To wannan yake nuna mana ashe matan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da falala a cikin wannan addini din. Babu mu'akhatin Nabi sallallahu alaihi wasallam baina ashabihi radiyallahu ta'ala anhum. Babin haɗa ‘yan uwantaka da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tsakanin sahabbansa, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara yadda a gare su, kamar yadda ya tabbata a cikin tarihi, a cikin hadithai da yawa, wa'inda suka yi hijira daga Maka suka dawo Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya dinga haɗa ‘yan uwantaka tsakanin sahabin da ya zo daga Makka da sahabin da yake Madina, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa ‘yan uwantaka tsakaninsu. Hadisin Anas, Allah ya kara yadda a gare shi, an Asim qala qultu li Anas bin Malik radiyallahu an abalagaka anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala la hilfa fil islam. Asim ya zo ya tambayi Anas, ya ce ko labari ya same ka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu alkawari a cikin addinin Musulunci? Wani irin alkawari? Alkawari na haɗa 'yan uwantaka, alkawari na wannan ya gaji wannan. Ya ce ko labari ya zo maka? Faƙala, sai Anas ya ce qad halafa annabi sallallahu alaihi wasallam baina Quraish wal ansar fi ɗari. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa haɗa 'yan uwantaka tsakanin Quraishawa da mutanen Madina a gidanmu. To ba wannan ake nufi ba, ana nufin 'yan uwantaka ta kai har a yi gado. Dan hadithi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma zala Jibril yusini bil jar, mala'ika Jibril bai gushe ba yana mun wasiya da in kula da haƙƙin maƙwabcina, hatta zanantu annahu sayuwarrithuhu, har sai da na tsammanin maƙwabci zai iya gadon maƙwabcinsa saboda haƙƙin da yake kansa. To kaga daga baya sai aka cire wannan hukuncin. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa'inda za su gaji juna kawai su ne ulul arham, wa ulul arhami ba'duhum aula bi ba'din fi kitabillah, wanda suke da 'yan uwantaka na jini su ne za su yi gado a cikin addinin Musulunci. Daka duk da 'yan uwantakan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa tsakanin mutanen Madina da mutanen Makka, wannan bai nuna akwai gado a tsakaninsu ba. To shine Asim yake tambayar Anas. To shi hadisin abin da Asim ya tambayi Anas radiyallahu anhu yana nan, shi ma abin da Anas ya faɗa duka yana nan. Kaga wannan bai san abin da wannan ya faɗa ba, wannan bai san abin da wannan ya faɗa ba, sai da kowa ya tambayi kowa, sai suka gane ashe abin daban-daban ne. Da manzo Allah ya ce babu alƙawari a cikin Musulunci, ana nufin alƙawarin yan uwantaka na gado babu shi. Da aya ta sauka aka haramta yin haka, sai wa'inda suke ma'abota zumunci, ma'abota jini, su ne wanda za su gaji juna. To amma me ake nuna mana? Ana nuna sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama 'yan uwan juna ne su. Sai babi na gaba, babu fadli sahabati thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Babin da zai yi magana game da falalan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wanda suke biye musu su ne tabi'ai, sai wanda suke biye musu su ne tabi'ut tabi'in. Wa'innan guda uku su ne mafi alkhairin mutane da suka rayu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko suka rayu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da bai zama addini a wannan karnin guda uku ba, to ba zai taɓa zama addini a yau ba. Shi yasa Imam Malik yake cewa ma lam yakun yawma idhin dinun fala yakun al-yawma dinan. Duk abin da da a zamanin su bai zama addini ba, a yau ba zai taɓa zama addini ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin mutane su ne wanda suka rayu da ni sahabbai, sai wanda suka rayu da sahabbai su ne tabi'ai, sai wanda suka rayu da tabi'ai su ne tabi'ut tabi'in. Wannan su ne qurun al-mufaddala, wanda suke karnoni wanda suka fi kowanne falala. حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يأتي زمان، akwai wani zamani da zai zo, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaghzu fi'amun minan nas, wasu mutane za su tafi dan su yi yaƙi. Fayuqalu, sai a tambaye su, fikum man sahiban nabi sallallahu alaihi wasallam, Ko a cikinku akwai wanda yake sahabi ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Fa yuqalu na'am. A wannan lokacin ana samu akwai sahabbai da yawa da suka rayu, sai a ce eh, akwai sahabin Annabi. Fa yuftahu alaihi, sai a buɗe mishi, a bashi wuri, sai ya yi addu'a. Ashe sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da falala kenan. Sai su ce to kai ne ka rayu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, don haka kai mana addu'a. Thumma ya'ti zamanun, sannan wani zamani zai ƙara zuwa. Fa yuqal, a lokacin sahabbai sun ƙare, sai a ce fikum man sahiba ashaban nabi sallallahu alaihi wasallam, ko a cikin ku akwai wanda ya zauna tare da sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Fa yuqalu na'am. A lokacin sai a samu akwai wanda suka rayu da sahabbai, su ne tabi'ai kenan. Fa yuftahu, shi ma sai a bashi dama, sai a ce to kai mana addu'a saboda mu samu falalan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda shi tabi'i ne. Thumma ya'ti zamanun, sannan a ƙara zuwa wani zamani. Fa yuqalu, sai a ce fikum man sahiba ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, ko a cikin ku akwai wanda suka zauna da wa'inda suka zauna da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam? Kaga uku kenan. Fa yuqalu na'am, sai a ce eh. Fa yuftah, sai a nemi da yayi addu'a. Kaga tabi'u tabi'in su ne irin sabon zamanin Imamu Malik kenan, su Imamu Shafi'i, su Imamu Ahmad bin Hanbal a wannan lokacin suka rayu. Sai shi Abu Hanifa wanda shine babban cikinsu, wasu suka ce ya ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ga tabi'ai. Wasu suka ce a'a, ba ma tabi'ai ba, ya ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu suka ce a'a, shi ma yana nan a cikin wannan ƙarni na uku. To wa'innan su ne mafi alkhairin mutane. Me yasa aka ce mafi alkhairin mutane? Saboda suna kusa da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokaci bai yi nisa ba da za a iya caccanza wasu abu. Ana canza wani abu mutum zai iya ganewa, sabanin irin wannan zamanin namu, wanda da ba dan Allah maɗaukakin sarki ya hore malamai ba, da dewa abubuwa an caccanza su a cikin addini. To kuma wannan yana nuna mana falalansu tunda akan nemi su yi addu'a. Hadithi na biyu, hadisin Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qal khairun nasu qarni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin mutane su ne karni na. Karni ɗaya, wasu malamai suka ce shekara 50, wasu suka ce 70, wasu suka ce 100, amma mafi alkhairi shine shekara 100, shine karni ɗaya. Summa alladhina yalunahum, sai masu biye musu shekara 200 kenan. Summa alladhina yalunahum, sai shekara 300 wanda suke biye musu. Summa yaji'u aqwamun, bayan nan sannan Allah Maɗaukakin sarki zai tayar da wasu mutane da za su zo. Tasbiqu shahadatu ahadihim yaminahu, shaidan ɗayansu tana riga rantsuwansa, wa yaminuhu shahadatuhu, wani lokacin kuma rantsuwansa ta riga shaidansu. Wanda malamai sun yi fassara daban-daban akan wannan hadithan. Wasu malamai suka ce a'a, su ne irin mutanen ba a nemi ma su yi shaida ba sai su ba da shaida, ba a nemi su yi rantsuwa ba tun kafin alkali ya ce a rantse, shi zai rantse ma. To za a samu mutane da yawa. To daga nan lau za a fara ƙarya kenan, daga nan za a fara ƙirƙire-ƙirƙire a cikin addinin Musulunci. Wasu malamai suka ce a'a, in alkali ne ya nemi su yi su rantsuwa kafin shaida, ko kuma shaida kafin rantsuwa, wannan babu komai. Amma mutum ya rantse kafin a ce ya rantse, ko ya ba da shaida kafin a ce ya ba da shaida, to wannan kuskure ne. Sai dai aka samu wasu malamai suka ce sai dai idan mutum yana da wata shaida ɓoyayya wanda ya ga wani mutumin kirki zai halaka, za a yanke hukunci ba daidai ba, shi kuma yana da shaida, to yanzu wajibi ne ya je ya shaida ko ba a nemi ya shaida ba, kamar yadda za mu ji a wani hadisi na gaba. To duk lokacin da ka ga rantsuwa ta yi yawa, to ƙarya za ta yi yawa a cikin mutane. Duk lokacin da rantsuwa ta yi yawa, to ƙarya za ta yi yawa. Dama ana rantsuwa ne ai in ana shakka, amma ba a rantsuwa haka kawai. Har Allah madaukakin sarki ma ya ce wahfazu aymanakum, ku dinga kiyaye rantsuwanku, ba koyaushe ake yin rantsuwa ba. Hadisu Imran bin Husayn radiyallahu anhuma qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam khairukum qarni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin ku su ne wanda suka rayu tare da ni.
Summa alladhina yalunahum, sai wanda suke biye musu. Summa alladhina yalunahum, sai wa'inda suke biye musu. Kaga tabi'ai, sahabbai su suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tabi'ai suka rayu da sahabbai, tabi'u tabi'in suka rayu da tabi'ai. Qala Imran, Imran ya ce la adri a zakara annabi sallallahu alaihi wasallam ba'du qarnaini aw salasa. Yace na manta annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambato uku ne ko biyu ne kawai ya ambato. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ba'dakum qaumun, lallai a bayan wa'innan ƙarni guda uku za a samu wasu mutane yakhununa, masu ha'inci, suna ha'intar mutane, suna cutan mutane, suna yaudaran mutane. Wala yu'tamanun, ba a iya ba su amana su riƙe amanar, ba a iya amince musu. Kaga tun daga wancan lokacin kenan fa har yanzu. Wannan ana nufin shekara 300 bayan rasuwar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yashhaduna, sai su dinga ba da shaida, wala yastashhadun, kuma ba a nemi su ba da shaidar ba. Da haka ba a ba da shaida sai an nemi ka ba da shaida. Sai dai Allahumma kamar yadda na faɗa, in ka ga mutum zai halaka, kai kuma ka san wani shaida, wani abin da za ka iya kuɓutar da shi wanda shi bai sani ba, to babu laifi in ka bayyana kanka ka yi shaida don kada a halakar da shi. Wa yanziruna wala yufun, sai su dinga alwashi da bakance amma ba za su cika ba. Shine sai su yi ma Allah alƙawarin wata ibada ta musamman. Allah in ka biya mana buƙata na musamman zan yi azumi kaza, ko zan yi sadaka kaza, ko zan karanta Qur'ani, ko zan yi sallah raka'a kaza. Amma idan Allah maɗaukin sarki ya biya masa bukatansa shikenan sai ya manta da yayi wannan alƙawari. Wa yazharu fihi musamman, a wannan lokacin ne san zuciya, kwaɗayin duniya, jin daɗin duniya zai yawaita a wurinsu. Shine as-saman, jin daɗin duniya. Kowa yana so ya ji daɗi, kowa yana so ya ji daɗi. To shi yasa ɓanna ta yawa. To wannan yana nuna mana falalan wanda suka rayu da annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa an aka ambace su, su sahabbai sai a ce musu radiyallahu anhum, su kuma tabi'ai da tabi'u tabi'in sai a ce rahimahumullah, Allah ya musu rahama. Domin sahabi ne kawai ake cewa radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Domin Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu an, Allah ya yarda da su kuma su ma sun yarda da Allah Maɗaukakin sarki. To kuma su ne wanda aka karɓo addini, su ne wanda suka yi fafutuka wurin ganin addinin ya ci gaba, su ne wanda suka ba da dukiyarsu da jininsu don addini ya kawo zuwa gare mu. Babu qaulihi sallallahu alaihi wasallam ta'ati mi'atu sanatin wa 'ala al-ardi nafsun manfusatil yawm. Babin faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam cewa shekara 100 ba za ta zo ba alhali akwai wata rai wacce take numfashi a yau. Kamar yadda muke cikin masallacin nan, babu wanda zai ƙara shekara 100 duk ba ma nan. Wata rana haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masahabbai, suna zaune a masallaci kamar yadda za mu ji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka gan mu nan duka, nan da shekara 100 babu kowa a cikin mu, sai kuma wasu mutanen daban. Ka riga ka tafi da aikin da kai duka. A hadisu Abdullahi bin Umar qala salla bina annabi sallallahu alaihi wasallam al-isha'a. Abdullahi dan Umar ya ce wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana sallan isha fi akhir hayatihi, a ƙarshen rayuwarsa, lokacin ya kusa barin duniya. Falamma sallama, lokacin da ya idar da sallah, qama faqala, sai miƙe ya juya ya kalle mu ya ce ara'aitakum lailatakum hazihi, shin ko kun ga daren nan naku wannan? Ya ce to fa inna ra'sa mi'ati sanatin minha la yabqa mimman huwa ala zaharil ardi ahad. Kun gan mu da muke takawa a bayan ƙasa, ba za a ƙara wata shekara 100 ba a samu wani a cikinmu wanda yake takawa a bayan ƙasa. Dukkanmu mun riga mun bar duniya. To kaga wannan yana nuna mana falalan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu cewa kowa zai mutu, kowa zai tafi. Shi yasa wannan ya sa su suka ƙara zage damtse wurin yi wa addinin musulunci hidima.
To kuma wannan yana daga cikin falalan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai babi na gaba, babu taharimi sabbi sahabati radiyallahu anhum, babin haramcin zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan babi kai tsaye na magana game da wanda suke bin ƙungiya ta Shi'a. Su ne wanda suke kafurtar da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su a wurinsu, mun sha bayani, su a wurinsu dukkan sahabban Annabi sun yi ridda, wai sai guda biyar ne kawai, sai guda biyar su ne kawai ba su yi ridda ba. Kaga hatta matan Annabi ba duk sun kafurta su, duk sun fitar da su daga addinin Musulunci, wai mutum biyar ne kawai. Su Abubakar, su Umar, su Usman, su ne manya-manya ma a gaba wa'inda ake fitarwa daga cikin addinin Musulunci. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riga ya san haka za ta faru, kuma ya yi gargaɗi akan haka. Hadisu Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu an qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam la tasubbu ashabi. Hadisin Sa'id bin Sa'id al-Khudri, Allah ya kara yadda a gare shi, ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la tasubbu ashabi, kar ku sake ku zagi sahabbaina. Falau anna ahadakum anfaqa misla Uhudin dhahaban ma balaga mudda ahdihim wala nasifa. Da a ce ɗaya daga cikin ku zai ciyar da kwatankwacin dutsen Uhudu na zinari, mu ga girman dutsen Uhudu, mutum ya mai da shi zinari nashi ne ya ba da shi sadaka, to ba zai kai dabino mudu ɗaya da sahabi ya ɗauko ya bayar ba, darajan ba za ta haɗu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai mudu ɗaya ma yayi yawa, wala nasifahu, ko rabin mudu ba zai kai ba. Ka mai da dutsen Uhudu ya zama zinari ka ce ka ba addinin Musulunci, shi kuma sahabi ya ɗauko rabin mudu na dabino ya bayar, to inda za a auna da rabin mudun shi na dabino sai ya rinjayi naka. To me yasa suka samu wannan falalar? Na farko, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha, falalar Allah ne yake baiwa wacce yake so, sun rayu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na biyu kuma yadda suka miƙa wuya 100%, ba sa shakka, ba sa shakkan aljanna da za su shiga, ba sa shakkan Allah zai ba su lada, ba sa shakkan ni'imomin da Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da su, ba sa shakka irin azabar da Allah Maɗaukakin sarki ya tanada ga duk wanda bai masa da'a ba. Su ba sa irin wannan. Da haka suna bijiro da zuciyarsu zuwa ga girmama Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa ai sallar su ta bambanta da tamu, istighfarin su ya bambanta da namu, addu'an su ta bambanta da tamu. Istighfarin su suna yi ne bil haqq, da zuciya da baki, lisanan wa qalbiyan, suna yi da baki kuma zuciyarsu tana nuna musu girman Allah Maɗaukakin sarki. Ba mu yawanci ma istighfarin a baki ne. Lokacin da mutum ma yake istighfarin, wani lokacin hankalin shi ma baya wurin, bai san ma yana istighfarin ba. Kamar yadda da yawa ake sallah, ana sallar ne ga shi gangan jikin a cikin masallaci, zuciyar kuma ta tafi yawo wata duniya daban. Ana addu'a ne amma kuma ana shakka, wai ana kokonto, anya anya. To kaga su ba haka suke ba, su sun yi imani da Allah Maɗaukakin sarki, su sun san ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun, duk abin da Allah ya ga dama zai kasance, kuma abin da Allah bai so ba zai kasance ba. Sun riga sun ba da, sun miƙa wuya 100%. Shi yasa falalar su tafi tamu. Shi yasa nake ba da misali ai, kaga da aka ce subhanallah walhamdulillah yana cike ma'auni da nai muka yi karatu ran Asabar, ko kuma yana cika abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Muka ce daga nan zuwa sama fa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tafiyan shekara 500 ne. To ya za a yi subhanallahi ɗinka da alhamdulillahi ɗinka ta taɓo sama, ladanta ya cika ma'auninka a gobe kiyama, ko ladan ya taɓo daga nan zuwa sama? Shine sai ka yi irin yadda sahabbai suka yi, shine subhanallahi da alhamdulillahi ɗinka sai ta taɓo har sama. To da haka akwai bambanci, akwai bambanci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana akwai bambanci nesa ba kusa ba, nesa ba kusa ba. Shi yasa kai in ka ba da zinari a dutsen Uhudu kaman zinari, shi kuma dabino ya bayar mudu ɗaya ko rabin mudu, nashi ya fi naka.
To wannan yake nuna mana falalansu, kar a zage su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kun ga sahabbai na amana ne a gare ni, kamar yadda taurari suke amana ga sama. Ai ba mu taba ganin tauraro ya faɗo daga sama ba. Sama ta riƙe su duka, ta riƙe rana, ta riƙe wata, ta riƙe taurari duka, ta riƙe su a matsayin amana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar yadda kuke ganin sama ta riƙe taurari da wata da rana a matsayin amana, to haka sahabbai na amana ne a gare ni. Haka mutanen gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi yana daga cikin wasiyar da ya bayar, ya ce ku kula da mutanen gidana. Shi yasa ko a salati sai ka ambato iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To da haka zakin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kaskashi biyu. Akwai wanda yake fitar da mutum daga addinin musulunci kai tsaye, akwai kuma wanda baya fitar da mutum daga addinin musulunci. Shi yasa hatta abin da ya faru tsakanin sahabbai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kama baki. Haka malamai suka faɗa magabata, ce mutum ya kama bakin shi game da abin da ya faru tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda suka je yaƙin Badar, Allah maɗaukin sarki ya yafe musu, ce ku je ku aikata duk abin da kuke so, na gafarta muku. Wasu an ba su aljanna tun suna tafiya a bayan ƙasa. Ayyuka daban-daban daban da Allah maɗaukin sarki ya ba su aljanna, kuma ya ce ya yadda da su, kuma Allah ya ce shi ma sun yadda da shi. To wannan ita ce shaidar da Allah maɗaukakin sarki ya ba su. Da haka duk wanda kaga yana zagin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, to bai yi imani da Alƙur'ani ba, bai yi imani da Ƙur'ani ba. Babu fadli Faris, babin falalan ƙasar Farisa. Hadisu Abi Hurairata radiyallahu anhu qal kunna julusan inda Nabi sallallahu alaihi wasallam fa unzilat alaihi suratul Jumu'a. Abu Hurairah Allah ya ƙara yadda a gare shi ya ce wata rana muna zaune a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai aka saukar da suratul Jumu'a. Suratul Jumu'a wanda Allah maɗaukin sarki ya yi magana sallar Juma'a a ciki, sai aka kira ta da wannan sunar. Ce ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay. To Abu Huraira ya ce muna zaune aka saukar da suran wannan. Aiko wannan ya ishi falala ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suna zaune ake ma manzon Allah wahayi. Wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, lokacin da wannan ayat ta sauka ya ce wa akharina minhum, kuma akwai na ƙarshe wanda suka zo a bayansu, lam yalhaqu bihim, wanda ba su haɗu da na farkon ba. Qala Abu Hurairah ya ce qultu man hum ya Rasulallah, ya manzo Allah, su waye suka zo a ƙarshe ba su haɗu da na farko ba? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falam yuraji'uhu hatta sa'ala thalathan. Manzo Allah bai amsa masa ba har sai da ya tambaye su uku, ya ƙara maimaitawa, ya ƙara maimaitawa. Wannan yake nuna mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi masa tambaya baya ba da amsa har sai Allah ya masa wahayi, sai Allah ya bashi amsa ko ya masa wahayi. Shi yasa manzon Allah baya magana akan son zuciya. In ka ga manzon Allah ya yi magana to wahayi ne Allah maɗaukin sarki ya saukar masa. Wa fina Salmanul Farisi, a cikin mu akwai Salmanul Farisi. Salmanul Farisi yana daga cikin wanda suka yi addinai da yawa, yana neman Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi asali ai dama Shi'a daga wurin ta fara, daga wurin ta fara. Shi Salmanul Farisi da kake gani sai da ya kai matsayin cewa shi yake hura wuta ma addinin Shi'a. Ƙarshen addinin fa bautan wuta ne fa, bautan wuta ne. Za ka dinga gani ai in ana Tasu'a da Ashura, za ga inda ake sawa, za ga yana yawo a social media inda suke shiga cikin wuta da kansu, suke taka kansu, suke ɗaukan wuka suna yanka jikinsu. To Salmanul Farisi ya ce sai da na kai ƙololuwa a wurin bauta. Asali majushanci ne ai, ba Shi'a bai da bata da alaƙa da wani addinin musulunci. Ballantana har wasu dinga cewa wai mazhaba ta biyar. In mutum ya kai ƙarshe, wanda suke mabiyan farko farko ba za su san menene a ciki ba sai sun shiga tukunna. Ba za su san menene farkon ba. Farkon an lulluɓe ta da san mutanen gidan Annabi ne. To dama waye baya san gidan mutanen gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam? San su yana daga cikin imani. To.
To da ita ake lullubewa, amma sai ka shiga sai ka gane ashe barna ne a ciki, barna ƙarara a ciki. To Salman al-Farisi ya ta yawo yana neman ina ne za a yi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana sai Allah maɗaukin sarki ya sa ya zo garin Madina. Yana sama yana tsinko dabino, yana tsinko dabino, sai ya je a ƙasa ana labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai ya maza ya sako, ce ai shine wanda nake nema da shine wanda nake tambaya. To yayi addinai daban-daban daban yana neman Annabi sallallahu alaihi wasallam, har Allah maɗaukin sarki ya ganar da shi gaskiya. Shine wanda ya bada shawara ai, ya ce ya manzon Allah, da aka je yaƙin Badar ga rijiya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa suka tsaya a nan. Sai Salman al-Farisi ya ce ya manzon Allah, inda ka ce mu tsaya ɗin nan wahayi ne Allah ya bayar? In wahayi ne, umarni ne mai shiru, ba za mu ce komai ba. Amma in dai ba wahayi ba ne, ya manzon Allah, mu shiga gaban rijiyar ta zama a bayanmu, ya zama muke da ruwa, kar mu sa rijiyar a gaba. Kuma Salman al-Farisi shine yasa aka yi ganuwa ɗin nan, Khandaq, ramin da aka zagaye garin Madina lokacin yaƙin Ahzab, shi ya fara ba da shawara akai. Ya ce mu a Farisa in za a kawo mana hari to mukan yi rami mu kewaye garinmu wanda ba wanda ya isa ya shigo sai ta ƙofa. Dawakai da raƙuma ba za su iya tsalle su tsallake ramin ba, dole sai dai su biyo ta ƙofa. To Salman al-Farisi sahabi ne wanda yake mai daraja, yana daga cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda sun ba ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shawarwari akan abubuwa da yawa kuma aka ci nasara. To yana zaune a lokacin da suratul Juma'a ta sauka. Wada a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yadahu ala Salman, sai manzon Allah ya ɗauki hannunsa ya ɗora akan Salman. Sun maƙala, sai manzon Allah ya ce law kana al-imanu inda thurayya lanalahu rijalun aw rajulun min haula. Da a ce imani ya kai ƙololuwa kamar yadda tauraruwan Surayya, a Thurayya tauraruwa ce, taurariya da take can sama mai haske, da a ce imani ya kai wurin ƙololuwa wurin, to da za ka samu mutanen da suka fito daga Farisa sai sun kai, in suka yi imani to imanin sai ya kai ƙololuwa kamar wannan tauraruwa. Shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna Salmanul Farisi. To kaga wannan ya nuna falalan garinsu kenan, akwai masu imani, ba duka bane suke ɓanna. Kuma sai babu qaulihi sallallahu alaihi wasallam annasu ka ibli mi'a la tajidu fiha rahila. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mutane da kake gani kamar raƙumi guda 100 ne wanda ba za ka samu na hawa a cikinsu ba. Wannan wani karin magana ne Larabawa suke yi, bi ma'ana ƙarshen zamani zai zo za ka tattara mutane 100 ba za ka samu amintacce a cikinsu ba. Shi ne halin da muke ciki ko? Ba za ka samu mai amana a cikinsu ba, ba za ka samu nagartacce a cikinsu ba. Hadisu Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul innama an-nasu kal ibli mi'a la takadu tajidu fiha rahila. Lalle mutane a ƙarshen zamani za su zama kamar raƙuma 100. Wannan karin magana ne ga duk wanda yake da raƙuma da yawa a cikin Larabawa, sai su ce mishi sahibu ibli mi'a. Haka Larabawa suke kiran shi in yana da raƙuma da yawa. Ya ce za ka samu da ƙyar ka samu guda ɗaya ƙwaƙwara wanda za ka hau kansa. To wannan yake nuna mana malamai suka yi fassara da yawa, shi ma suka ce ma'anar shine in aka zo ƙarshen zamani da ƙyar ka samu mutane waɗanda suke masu amana, da ƙyar ka samu wanda za su dinga riko da koyar wanda tabi'ai da tabi'ut tabi'in da sahabbai suka koyo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ƙyar za ka samu mutanen da suke mai da hankali a cikin addininsu, da ƙyar za ka samu mutane wanda suke bin Allah da manzansa sau da ƙafa. Sai ka tara mutum 100 sannan ka samu guda ɗaya a ciki. To kowace fassara ka ɗauka sai ka ga ta dace da wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan shine ƙarshen kitabu fada'ilis sahaba.
Littafin da ya magana game da falalan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kaɗan ne daga ciki aka ɗan gutsuro mana kaɗan kaɗan daga ciki, amma sahabbai da yawa akwai wanda ba ambato falalansu a ciki ba. Sai littafi na gaba shine Kitabul Birri Wassilati wal Adab, littafin da zai yi magana akan albir, da'a, aikin da'a, biyayya, wasila da sada zumunci, wal adabi da kuma sauran ladubba na addinin Musulunci. To menene bayan yi wa Allah Maɗaukakin Sarki da'a, wace da'a ce da biyayya tafi? Shine yi wa iyaye guda biyu biyayya da da'a. Sai malam ya buɗe babin farko ya ce babu birril walidaini wa annahuma ahaqqu bihi, babin da zai yi magana game da yi ma iyaye guda biyu biyayya, kuma tabbas bayan yi wa Allah biyayya su suka cancanci a yi musu biyayya, su suka cancanci a yi musu da'a, domin su ne silan zuwanka duniya, su suka kawo ka duniya, suka raine ka har ka kawo inda kake yanzu. Mahaifiya ta ɗauki cikin mutum wata 9, ayoyi da yawa cikin Ƙur'ani sun tunatar da mu haka. Hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain, hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha. Mahaifiyarsa ta ɗauki cikinsa wahala akan wahala, rauni akan rauni, ta shayar da shi shekara 2. Rashin lafiya, ta kasa bacci, ta kasa zama, ta kasa kwanciya, sai rayuwa akan magani. In aka zo haihuwa ko duniya ko lahira, ta yadda ta zauna idan ta biyu, kai kai ta bacci, in ka tashi kuma kai ta kuka, ita kuma ba za ta yi bacci ba. Ta yadda ta baka abinci, ita kuma ta hana kanta. To duka irin wannan Allah maɗaukin sarki ya tunatar da mu. To ga kuma hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadithu Abi Hurairah radiyallahu anhu qala جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله من أحق الناس بحسن صحابتي. Wani mutum ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ya manzon Allah, wane ne a cikin mutane ya fi cancantar in kyautata zamantakewa tare da shi? Qala ummuka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mahaifiyarka. Qala thumma man, sewa? Qala, sai Annabi ya ƙara buɗe baki ya ce ummuka, mahaifiyarka. Qala summa man, sai ƙara tambaya manzon Allah bayan ita fa? Qala summa ummuka. Na ukun ma manzon Allah ya ce mahaifiyarka. A na hudun ya ce qala summa man, sai wane? Qala thumma abuka, sai mahaifinka. Sai malamai suka yi istinbadi a cikin ayar da muka kawo. Na farko suka ce me yasa, me hikimar da Annabi ya ce a yi mahaifiya biyayya so uku kafin ya ce mahaifi? Suka ce hamalatu ummuhu, mahaifiyarsa ta ɗauki cikinsa farko kenan, sannan wa wada'atuhu, ta haife shi, sannan wa fisalihu, sannan ta raine shi, ta shayar da shi. Ayyuka uku Allah maɗaukakin sarki ya lissafo manya-manya da wanda mahaifi ba zai iya yin ko ɗaya a ciki ba, ba wanda zai iya yi a ciki. Ba zai iya ɗaukan cikinka ba, ba zai iya haifanka ba, ba zai iya shayar da kai ba. Wannan duka aikinta ne manya-manya Allah maɗaukakin sarki ya ambato. Kafin nan sai ya zo ya haɗa da mahaifi, ya ce anish kurli wali walidaika. To don haka wannan aikin kaga tun da shi mahaifi shi ya ɗauki ɗawainiya da nauyi, ce to ka gode min in ji Allah maɗaukakin sarki da kuma iyayen naka duka su biyun, da mahaifi da mahaifiya. To sai malamai suka ce shine hikimar da wannan sahabi ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sai da ya ce ummuka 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 so uku, da ita take ɗaukan ciki, ita take haihuwa, kuma ita take shayarwa. Sannan sai ya ce sai mahaifinka. To ko wannan haƙƙin yana da girma, mutum ba zai iya biyan haƙƙin ba, mutum ba zai iya biyan haƙƙin iyayensa ba har sai lokacin da shi ma aka sanya shi a kabari. Ba a iya gama biyan haƙƙin iyaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kawai sai dai in ka same su bayi ne sai ka siye su ka yanta su, shine ka ɗan yi wani abu a ciki.
Ba duka ba, ka ɗan yi wani abu a ciki. Da haka mahaifiya tana da girman haƙƙi akan mutum, sawa'un addinin ku ɗaya ko ba addinin ku ɗaya ba, tana da haƙƙi a kanka. حديث عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فاستأذنه في الجهاد. حديث عبد الله بن عمر ya ce wata rana muna zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana shirya mutane da za su tafi jihadi. Sai wani mutumi ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzo Allah, ina neman izinin ka, ni ba ka sa sunana cikin wanda za su tafi jihadi? Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a hayyun walidaka, iyayenka biyu suna raye? Qala na'am, sai ya ce eh. Qala fa fihi ma fajahid, ka koma kai jihadi da su, ka koma kai jihadi da su. Ashe hatta kan shi yi ma iyaye biyayya jihadi ne, ba kowa zai iya ba. Kamar yadda ba kowa zai iya fita jihadi ba, haka ba kowa zai iya yi ma iyayensa biyayya ba. Manzo Allah ya ce ka bar wannan jihadin, ka koma kai jihadi wa iyayenka, ka koma kai musu da'a, suna buƙatar ka, suna buƙatar taimakonka, da haka ka je kai jihadi tare da su. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai fifita zuwa yi ma iyaye guda biyu da'a akan ya fita ya je jihadi. Insha Allah saboda lokaci sai mu tsaya a nan, sai in Allah maɗaukin sarki ya kai mu sati mai zuwa sai mu tashi akan babu taqdimi birril walidaini ala tadawwu'i bis salati wa ghairiha, babin gabatar da yi wa iyaye biyayya akan sallan nafila. Sallah fa Allah kake mawa, to in sallan nafila ne to yi ma iyaye biyayya yafi kai sallan nafila, kai sallan nafila. Za mu ji hadisin Jurayj ko yawa, wanda hadisi ne sananne. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى والمغفرة. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا شاكرا ذاكرا وعملا متقبلا. اللهم عاملنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يسر لنا كل عسير بتيسيرك يا ميسر كل عسير. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.